Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta leƙo ta koma, kashi na 7. Guda biyu ya ajiye ma Malam Manu, wanda ya zama ɗan kallo don a gaban shi mutumin ya zo tun kwana 3 kenan, amma daga zuwa ya samu shiga a gun oga ya bar su Allah kenan, buwayi gagara misali. Aiko Ayuba na kallon su suka yi ta yagar kaza, su suna taunawa shi yana musu haɗiya. Ji yake kamar ya je ya ƙwace, yana ji yana gani suka lamushe suka ƙara, kana suka sha lemu da ruwa. Hawayen fuskar sa ya share don tabbas ya ji bakin cikin wannan abincin da aka ci babu shi. Kai kuma ina ka samo abinci ka bar ni? Wallahi sabon kawu na sa aka siyo wa shi kuma ya bani. Lallai to ka gama ci, ka gama ci ka nemo min nawa don ka san dai yanzu babu waina ko? Kwantar da hankalinka na wajena yanzu ma kuwa. Dan murmushi a rayuwarsa yana son Kabir. Bayan Kabir ya gama ya fita sai ya ga masu auduga alhazawan ƙauye sun sha manyan riguna kamar limaman kyankyaso. A falon ofis aka tarbe su, ruwa da lemu ma ne ya je ɗebowa, don haka da sauri Malam Sunusi ya bi shi don ya taya shi. Dakatar da shi Muhammad ya dole ya koma ya zauna yana shafa fuskarsa, wai mene a fuskar tasa ne da yasa ake girmama shi haka? Baƙi kuwa sai da suka huta kamin aka zauna aka daddale komai aka takarda kowa da adadin tasa kuɗin yasa suka mata, sannan ya je na kowa bai nemi ragi ba ya amince, don a tunaninsa kowa fa riba yake so, kuma shi ma ya san za su samu ribar fiye ma da nasu, fiye ma da masu kayan. Sun yi murna da wannan ciniki sosai, sannan aka faɗa masa inda za a je a ɗauka. Take yamma masu containers na kamfani waya ya ba su kwatancen garin, dama suna gari don da zarar sun gama kai kaya kudu suke dawowa arewa, su kuma zaunannin can ne, su kuma zaunannin can ne sai suna fidda kayan bayan an gama haɗawa. Sun jima da shi sosai don sai da suka yi la'asar sannan suka tafi, kowa jakar safal. Kabir da ya gaji da yawo yau yana kwance a ofis ɗin ya ji saukar duka, da sauri ya watsake ya tashi zaune. Dalla malam tashi mu tafi gida, na gaji, Allah ya sa mama ta gama min suyar nan, wayyo nama nake son ci. Dariya sosai Kabir ke yi, hararsa ya sorry boss, dama saboda naman can ka wuni da yunwa sai yogurt kawai kake sha. Ai ɗin me ruwanka da ruwa na, mu tafi, ya faɗa yana ɗaga hannunsa sama, sai ka ɗauko waccan jakar dan ban iyawa. Kamar yadda ya faɗa tare da kawun Sunusi suka tafi. Ko a gidan ma da ƙyar ya saki jikinsa. Sun zo za su shiga gida bayan sun dawo daga sallar isha ya hana Kabir shiga. Malam karɓo min saƙona kuma gaya ma rabi za kuma ka gaya mata rabi za a ba mu, rabi nasu ne, ba yanda ya iya haka ya wuce gidan mama. Wai yau mun ci ubanmu, mun yi aiki, mun sha aiki sai isha muka gama don ina hamma ma na yi sallah ban san an zo an karɓa ba, ga 'yan ganin lefe sun ishe mu dan yanzu wasu ma yanzu suka fita. Mama na sallah a tsakar gida aka turo Kabir na sallama dan yanzu yana ta yadda ta gan shi, dan yanzu yana yadda ta gan shi. Sai da ta idar kana ta fito da botikin har ƙasa ya duka ya gaisar da ita. Sannu da ƙoƙari mamanmu, yauwa sannunka, gashi an gama. Mun gode sosai mama, amma mama na ga mutane na fita daga gidan nan, lafiya dai ko? Lafiya lau, lefen yar wuri na aka kawo. Wata razana ya saura kirs ya bar da naman da ake kuma ji a kansa, da ake kuma ji a kansa. Lefe dai mama, lefe na aure? Eh, saura sati 4 yau, ta ƙara faɗa don ba ta lura da yanayin da ya shiga ba. Allah kai mu mama. Amin da ɗana. Sai da safe ce ya juya yana saurin kamar zai faɗi. Tun a ƙofar falo yake kwaɗa mai kira har ya isa falon can sama yana zaune kafa ɗaya kan ɗaya. Boss, an kawo lefen madam fa. Kai da gaske ka ce na kusa angwancewa. Ta ya boss bayan ka yi shiru ka rabu da su? Haka ka gani Kabir, ka taɓa ganin an yi tari mai laifi ba hujja, an tari mai laifi ba hujja? To kawai ka sa ido, ni ne nan angon. Ko ka daina yadda da magana ta, ko ka daina yadda da magana ta ne yanzu? Murmushi Kabir ya, na yadda sosai ma kuwa, ga naman ka nan da alama sai ka yi santi. Ajiye masa yayi ya tafi ya ɗauko masa plate da cup sai lemu mai raɓa. Ƙaro plates Malam Kabiru, muna da yawa, ai kowa na gidan nan sai ya ci naman nan. Dariya Kabir ya je ya ɗebo plates har ƙaratan gat ɗin nan sai da aka zuba musu kowa kuma da lemu. Kawu Sunusi ma har da shi. A ƙarshe ma a falon ƙasa aka zauna ana ta ba harshe ɗanɗano. Ƙarfe 3:30 na ji nishi kusa da ni ya yi yawa, tashi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mama na kira da ƙarfi, da sauri na ɗago ta, zufa take ta yi kuma ta riƙe cikinta. Kuka na fashe da shi. Sannan mama me ya same ki? Wayyo Allah na, wa zai taimake ni a rayuwar nan? Allah ka kawo min ɗauki. Kuka sosai nake ina ƙanƙame mama, gani nake kawai mutuwa za ta yi. Dabara ce ta faɗo min kawai mai a daidaita sahu jiki.
Faɗo min akwai mai adaidaita sahu a jikin gidan su Fauziya. Da sauri na kwantar da mama, na ɗauki hijab na buɗe gidan. Ko tsoro bana ji na fito ni kaɗai, unguwar shiru. Da sauri na nufi bayan layin, ina tafe ina sharar hawaye. Ko gidan su Fauziya ban kalla ba, na fara buga gidan su Abba mai mashin ɗin. Ban jima ina bugawa ba babansu ya zo yana tambayar waye. Ni ce Majad, mama ce ba ta lafiya, dan Abba, dan Allah Abba ya zo ya kai mu asibiti. Da sauri ya buɗe dan ya gane mai maganar. Majad, yi shiru mana, me ya same ta? Ni ma ban sani ba. Da sauri ya shiga ya taso ba Abba. Maza ki fito da ita kafin nan na ƙaraso. To, na ce na juya dan da gudu na koma gidan, tana yadda na barta. Hijabi na sa mata na tallaba ta zuwa soro. Zaune yake a ɗan koridon saman bene a wannan uban daren, ko me yake oho masa. Ƙarar a daidaita ya ji, mamakin abin ya basa. Mashin a daren nan? Leƙowa ya ga na sama daga sama mama a mashin ɗin, ya ga na sa mama a mashin ɗin ina kuka. Da sauri ya koma ciki, kin mota ɗin shi ya ɗauko, bai ma nemi Kabir ba, ya shiga motar ya ja ya yi wa sajan hon. Da hanzari ya buɗe mai gate ya fita. Kabir na can duniyar bacci, bai san me ake ba. Guard uku ne suka yi hanzarin shiga mota suka biyo bayansa. Ya yi sa'a kuwa ya hango su suna shiga wani clinic. Abba ne ya taimaka min muka shiga da mama cikin, dan har ma ta fita hayyacinta. Amma kash, maganar kuɗi suke. Ga mama jingine a jikin kujerun reception. Abba na riƙe da ita, gashi tana wani hali. Cikin kuka ce, dan Allah ku karɓe ta, zan koma na ɗauko, wallahi na manta ne. Tsawa da ta daka min, dalla malama bar nan, ko an gaya miki nan aikin gwamnati muke? Wani ne a kusa da ita ya ce, kin ga ba za su kula ki ba, ki maza ki je ki kawo wani abu. Ai na ce zan kawo, amma dan Allah a karɓe ta tukunna. Wallahi yanzu zan je na kawo, ba nisa inda muke. Ke ta sake daka min tsawa, ku fa talakawa haka kuke da nacin tsiya, hakan ma ya nuna ba ku da ko sisi, mu za ku yi wa wayo. Bata gama karasa abun faɗa ba ta ji wasu gigitattun maruka har huɗu. Tsabar ruɗewa, ni da ba ni aka mara ba na fita ruɗewa, dan ban ma ga mai dukan ba. Hannuna aka figa fiyi sai da ya je kusa da Abba da ke riƙe da mama yaron, idanuwansa har da hawaye. Kawai ɗaukan ta yi, ni kuma na bayansa da gudu. A motar ya sa ta, ni ma ya tura ni dan ya ga alamar ba'asi nake shirin nema. Tukawa ya shiga yi zuwa wani babban asibiti. Muna tafiya ya ciro wayarsa ya yi ɗan danne danne ya kara a kunnensa. Bata jima da shiga ba aka ɗaga. Sannu babban likita, wato asibitin ka ba ceton rai ya iya illa neman kuɗi. Asibitin ka ba ceton rai ya iya ba illa neman kuɗi daga majinyata ko? To ka ja musu kunne, duk randa wani ya shiga gona ta sai na bambance mai tsakanin aya da tsakuwa. Bai jira mai zai ce ba ya kashe wayarsa. Ko kallon inda yake ban ba, dan wannan masifar da yake sai na ji kamar da ni yake, duk da ban san waye ba. Tun kan kafin mu ƙaraso ana jiran mu a waje da gado. Muna zuwa aka amshe ta zuwa ciki. Bai bi mu cikin ba, ya koma mota ya kuma fita. Cikin mintuna 40 likitar ta shiga ɗakin ta fito tana murmushi. Ina gefe ina goge hawaye, kaina ta dafa, yi shiru mama na yar mama na yar mama. Mama ta samu lafiya, tension dama ya mata yawa, amma nan da safiya za ta ware. Riƙe hannunta ne. Nagode, nagode, Allah ya biya ki. Amin, yi shiru to. Fuska na share ina murmushi. Wucewa dai tana da ɗan murmushi. Bata jima da wucewa ba sai ga Umma da umman su Abba ya kawo su. Da gudu da miƙe na rungume Umma. Majat, me ya same ta haka? Ni ma ban sani ba Umma, amma sun ce ta samu sauƙi, zuwa safe za ta tashi. To alhamdulillah. Nan muka zauna na manta da batun waye ya kawo mu ma. Wani mutumi ne kamar zai tashi sama ya banko ƙofar glass ta reception din yana kiran Jummai, Jummai. Da gudu Jummai ta fito jin muryar director na asibitin yana sheko mata kira. Ai suna gaba gabar ya fesa mata mari. Yan gulma kuwa sun lallaɓe suna kallon yau Jummai mai tai. Cikin fushi kamar zai fashe ya ce, Jummai, dama da mahaukaciya nake tare ban sani ba. A ce a kawo mara lafiya ranga-ranga ki tsaya maganar kuɗi, haka dokar asibiti take? To na dakatar da ke, kuma ki sani muddin Muhammad bai yafe ba, ke bai yafe min ba, ke ma na gama aiki da ke. Ya juya ya kuma fita. A gun Jummai ta zube ta fara rusa kuka, babu mai kula ta. Dama wannan wulakancin nata ya ishi kowa na asibitin. A nan muka karasa kwanan, sai asuba aka nuna mana inda za mu yi alwala da sallah. Muna ɗakin har gari yayi haske. Mu muna can ya shigo asibitin. Likitar ya samu a ofis ɗinta. Bayan sun gaisa ya je yake tambayar ta me ke damun mamansa. Au MJ, dama mamanka ce? Eh dakta, kanwar mahaifina ce. Allah sarki, gaskiya tunani ne ya mata yawa har ya taɓa lafiyarta. Ya kamata ku kula don ta fara girma. Insha Allah zan iya ganin ta sosai ma ta farka. Ai tashi mu je. Tana kwance idanuwan ta rufe kamar mai bacci. Turo ƙofar yasa ta buɗe idon.
Tana kallon likitar tana ɗan murmushi, amma komai tsaya mata yi sakamakon wanda ta gani bayan likitar. Ko ba a faɗa mata waye wannan ba, tabbas za ta ba ma kanta amsa shine ɗan yayanta. Ɗan dudduba ta tai, "MJ, bismillah." Matsawa ya jikin gadon, hannun shi har ɗan rawa yake yi, don haka nan sai ya ji kamar yana fuskantar Abba ne. Fita likitar ta yi ta bar su. Cikin sanyin murya ya ce, "Sannu mama." Maimakon ta amsa kawai sai ta fashe da kuka mai ban tausayi. "Yanzu dama kana nan kusa da ni amma ka share ni. Ban samu ganin ɗan uwana ba, kai ma ban samu ganin ka ba. Kullum ina kuka kamar ƙaramar yarinya. Inda nake zaune dama ya gagare ni. Komawa dan na san can ba daɗi, nan komawa can na san ba daɗi, nan ma babu daɗin." Kansa ya dafe, nan da nan idanuwansa suka tara ruwa, abin da ko da mutuwar abbansa bai yi ba. "Ki yi haƙuri, da na sani na yi hakan, da na sani na yi hakan wai dan kar ki yi haƙuri, da na sani na yi hakan wai dan kar maƙiyan Abba su san da zamanki. Ashe ma sun sani. Dan Allah ki yafe min." Ya durƙusa a ƙasa, saurin tashi zaune ta riƙe sa. "A'a, kar ka yi haka mana. Laifin me kai?" "Na yi laifi babba ma kuwa, amma zan wanke kaina. Amma mama, me ke damun ki haka?" Komawa ta kwanta dan shiru dan shiru kansu kamin ta nisa. Auren Majad yar wurina na damuna akan yaron da za ta aura. Ba wai bana son ta aure ba ne, a'a, da a ce yaron dan Allah yake son ta, to komin halin iyayensa zan iya bashi ita. Amma ina, yaron na inda ya sa gaba daban. Da na turke kan auren amma sai suka yi min barazana, da na ƙi auren sai suka yi min barazana akan in barazana da in ban amince ba za su kashe ɗan yayana, yayan nawa ma da ya rage. Saurin kallon ta kawai sai ya fashe da dariya. Da mamaki ta kalle shi, "Lafiyan ka kuwa? Ni za su kashe mama? Ai ko ke ba za su iya kashewa ba, bare mace, bare ni. Ko sun manta ni ƙwallon tarki ne, bana ba da haske iya inda aka ajiye ni, dole sai na mamaye ko ina. Duk ki aji wannan batun, Majad matar Muhammad ce, wannan alƙawarin ɗan uwanki ne, don haka share komai ranki a ranki, babu abin da za su iya, kuma aure da ni za su ɗaura shi kuma da kansu. Ba sun ce dai bani da uba ba, to dole su yi ɗa da ni. Ta yaya Muhammad?" Ta inda suka bi da ni mama, ta nan zan bi da su. Ki koma gida ki ci gaba da shirin biki na yadda dukkan kowace uwa take yi idan za ta aurar da 'yarta. Kin ga ke bikin matsayi biyu ma kike da shi, ɗanki da 'yarki. Zan turo wanda ya karɓi nama jiya ya kawo miki kuɗi, in ba su isa ba ki sa Majad ta tura sunanta kawai ta namba ta. Wani murmushi mama ta, "Dama kai ne duk kake waɗannan abubuwan kenan, dama kai ka turo mata da wayar." Dan shafa kansa yayi, "Ni ne mama." "Sannu to," ta faɗa wani ƙwarin gwiwa na shigarta. Sun jima suna magana kafin ya fito. Sannan likita ta bar mu muka shiga. Rungume mama na fashe da kuka. Dariya ta yi, "Ho Majad, in kika tafi gidan fa ya za a yi kenan? Ni fa ba inda za ni na barki." Na faɗa cikin shagwaɓa. "A'a Majad, ƙarya ƙasa, ƙarya ƙasa, wai boka ya ga mutuwarsa." Su Umma ma dariya suka yi. Majad kenan akwai yarinta. Da gudu Fauziya ta shigo ta ture ta runguma mama ta fashe da kuka. "Mama, jiya fa kalau muka rabu, wayyo Allah ya baki lafiya." Shafa bayan da ta shiga yi, "Ya isa haka yar mama, ai na warke." Tasowa ta yi muka rungume juna muna kuka. "Dalla malamai, ku yi wa mutane shiru." Muka ji muryar yaya. Da sauri muka yi gum, in ba haka ba ba ruwansa sai ya kawo mangari yanzu. Gaishe da maman yayi yana mata ya jiki. Su baba ma da baban su Abba tare suka shigo, sai daga baya Abba ya shigo da kayan karyawa a hannunsa. Shi ma ya jiki ya mata ya fita dan za a dan fita nema. Tare da mamansa ya tafi, su baba ma tafiya suka. Daga mu sai Fauziya. Umma ce ta zuba wa mama koko da kosai. Zaro ido ne, "Koko? Wallahi ban sha. Ai inna ma ta sani, shi yasa take dama min kunu da gyaɗar kulinta." Saurin yin shiru na ina kallon mama, idanuwa na nan da nan suka tara ruwa. "Karki kuka mace, ta zaki koma gunta insha Allahu." Goge fuskata ne, kowa na shan kokonsa banda ni. Kabir ne ya ƙwanƙwasa, "Shigo aka ce." Shigowa yi kansa duke. Fauziya na ganin ta ce, "La." Saurin kallon ta yi, zaro ido ya saurin kaɗa mata kai yayi, sai ta basar. Amma ni na gane su, da alama sun san juna ne. Har ƙasa ya duka ya gaida su Umma, sannan ya ajiye kayan hannunsa da katon flask ɗin tea ya fita. Fauziya na kallo na ta cije leɓe. "Muguwa, ya kika cije leɓe? Ni fa tsoron ki nake ji Majad." Yadda ta gwala ido ne yasa su mama dariya. Ledar Fauziya ta buɗe kayan tea kamar mun zo zaman asibiti kenan. Har da books. Sai da sauri na sura na fara haɗa mugs. Ai da sauri na sura na fara haɗawa. Fauziya ma tura Fauziya na fara haɗawa. Fauziya ma tura ƙofar ta. "Tab, lallai ma Majad ɗin nan Ke kaɗai kika san ta kan daɗi ne? Eh mana, da man sha hatsinki. Eh mana, da ba sha hatsinki yarinya, fitsari guda cikin ki ya rarake, gashi ki ta layi kamar yar ƙwaya, ki ta layi kamar yar ƙwaya. Dariya sosai mama suka yi ta mana. Wajen 1 na rana aka sallame mu dan da na je ma maganar kuɗi babu ma wanda ya kula ni. Kabir muka tarar da mu a mota yana jiran mu. Ganin mama ta nufi motar sai mu ma muka bi bayanta har ƙofar gida aka kai mu. Duk abin da ake yana sama yana kalla. Muna shiga gida ya buga yatsun hannunsa. Time to play, barista uban ango.